الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Litinin. Muna 17 ga watan Ramadan, hijira 1446 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 17 ga watan uku shekara ta 2025. ‘Yan uwa, kamar yadda suka sani, wannan lokaci na bayan sallar la'asar a cikin wannan wata mai albarka, muna karanta Alƙur'ani domin neman albarka da kuma neman lada da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da roƙon Allah ya azurta mu aiki da shi. Muna cikin Suratul Kahfi, a jiya mun tsaya kan aya ta 31, a yau za mu ɗora kan aya ta 32. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Na'am.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, wadrib lahum mathalan rajulai, ka buga masu misalin mazajen nan guda biyu, mutane biyu, ja'alna li ahadihima jannataini min a'anabin, muka sanya ma ɗaya daga cikinsu gonaki guda biyu na inabi, wa afafnahuma bi nakhlin, sannan muka kewaye gonar da dabinai, wa ja'alna bainahuma zar'a, kuma muka sanya tsakankanin wannan shukar muka sanya shukoki, wato bayan tsakankanin inabi ɗin da inda dabinan suke, wa ja'alna bainahuma zar'a, an kuma muka sa wasu shukokin daban. Kiltal jannataini atat ukulaha, duk wannan gonakin guda biyu suna ba da sakamakon abin da aka shuka masu. Walam tazlim minhu shay'a, ba sa zaluntar komai, ma'ana abin da aka kashe masu Na wahala akan mayar a ci riba. Wa fajjarna khilalahuma nahara. Allah maɗaukaki ya ce kuma muka ɓuɓɓugar da nahar, wato ƙoramai, khilalaha a tsakankaninta ko tsakanin gonar, muka fitar da channel channel na ruwa na ƙorama. Wa kana lahu samarun, shi wannan dai mutum ɗaya da aka ba shi gonaki masu kayan marmari, masu shuka da dabinai, kana lahu samarun, yana da kayan itace, itatuwa, ma'ana kayan marmari. Duk da wasu malaman sun ce an fassara wurin wa kana lahu samarun wa kana lahu malun kenan, kuma yana da dukiya. Faƙala li sahibihi, sai ya ce ma abokinsa, wa huwa yuhawiruhu, yana muhawara da shi, yana tattaunawa, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, ni fa na fi ka yawan dukiya kuma na fi ka yawan wato masu faɗa a ji ko kuma masu ƙarfin, na fi ka ƙarfin jama'a, ga dukiya sannan ga jama'a ina da su. Wannan tattaunawa ce Allah Maɗaukaki ya kawo mana. Ibnu Kasir ya ce bayan can an gaya mana mushrikai da suka yi girman kai ba za su zauna da masu rauni ba, ba za su zo tare da su su zauna wurin manzo ba, in dai manzo na so su musulunta to sai dai ya kori wancan talakawa da raunana. To bayan an mana misalin su da yadda kissa ta ƙare, to shine kuma fadaraba lahum mathalan birrajulai. Sai Allah yanzu kuma zai ba mu misalin mutane biyu. Wannan mutane biyu, ɗaya aka jarabce shi da dukiya, aka ba shi gonaki, lambuna manya tafka-tafka, masu dabinai, masu inabi, masu shuka iri-iri a ciki, sannan da ƙorama ta ruwa ta kekketa ko'ina. Wannan ka sawwara abin ka ce gonar ta haɗa komai na abin da mai lambu yake so. Dabino dai kowa ya san matsayin dabino wajen darajar shi da amfanin shi a jikin ɗan adam. Shi ma inabi a kayan marmari kowa ya san matsayinsa. In aka ce zar, su kuma kayan shuka, su kabeji, su duk waɗannan da ake shuka su kuma a ƙasa. In ka je Madina gonakinsu suna da irin wannan. Sama ka ga dabino ya haɗe, sannan ga inabi shi ma, ka san inabi ba a ƙasa ake yin shi ba, yaɗo yake a sama. To can kuma ƙasa sai ka ga a nan kuma an yi shukar su ainihin salak, su kabeji, su kwakwamba, duk waɗannan abubuwan su kuma a ƙasa ake yin su. To gona in ta haɗa wannan, ta haɗa duk abin da ake so. To sannan kuma ruwa ba sai an jawo ba, a'a gashi nan an kyakketa shi channel channel ko ina a jiƙe. Wannan wuri in ya haɗu, kaga sai tsuntsaye kawai ka ji suna kuka. Wuri ya haɗu, ni'ima ta haɗu kenan. Ga ruwa, ga furanni, ga bishiyoyi, ga 'ya'yan bishiya da sauransu. Wannan ɗayan an jarabce shi da wannan. Kun san shi Ubangiji in ya baka jarabawa ce, in ya hana ka ma jarabawa ce. To ɗaya daga cikinsu aka jarabce shi da waɗannan, aka ce kiltal jannataini, dukkan gonakin guda biyu, Allah ya ce atat ukulaha, tana kawo kayan abincinta. Kowane abu lokacin yinsa zai yi, a tsinka, a ci riba, a mai da kuɗin aiki. Shine ma'ana atat ukulaha. Duk abin dabinan in za a tsinka, in inabin, in duk waɗannan kayan marmari suna ba da sakamakon da ake so. Allah ya ce walam tazlim minhu shay'a, ba su zalunci mai gonar da komai ba. Zalunci shine ka shuka, ka kashe gona miliyan 10, an zo an haɗa kayan da ka samu bai wuce miliyan 5 ba. Kaga gona ba ta mai da kuɗin da aka kashe mata balle riba ba. To shi ba haka take ba, gonar duk abin da ake so tana bashi. Shine Allah ya ce wa fajjarna khilalahuma nahara, aka kekketa channel channel a cikinta, ruwa da ke ɓuɓɓuga ta ko'ina gashi nan. Wa kana lahu samarun, ya kasance yana da dukiya wata fassara. Wasu ka ce a'a, samarun yana da dai kayan marmari iri-iri. Duk wannan yana nuna maka mawadaci ne ko? Wannan bawan Allah dukiya da ya samu Maimakon ya ci jarrabawa na tawazu'u da nuna ba komai Allah ya bashi, ya mai da al'amari kai ya wulaƙanta mara shi. Wa qala li sahibihi, sai ya ce ma abokinsa, abokinsa da suke tare kenan, wa huwa yuhawiruhu, yana tattaunawa da shi, ya ce ana aktsaru minka malan, kai ni fa na fi ka yawan dukiya. Kaga yanzu alfahari ya zo kenan ko? Eh, sannan wa azzu nafaran, na fi ka yawan jama'a wanda za su yi aiki, ina da bayi, ina da ma'aikata, ina da masu kaza, ina da masu komai, ina da su wanda suke za su yi man aiki, za su yi man hidima, za su kamar zamanin yau ko sai kana da masu wanke mota, kana da masu share gida, masu gyara gadin, masu komai dai da su ba ruwanka. To ya kai nuna mai ce ni fa ina da ga yawan dukiya na fika, ga kuma masu man hidima su ma ba dama. Mu je mai Allah ya ce.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
Na'am.
وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi. Bayan can ya gaya ma abokinsa shi fa ya fi shi kuɗi, ya fi shi dukiya, ya fi shi ma'aikata da masu hidima, to kuma wa dakhala jannatahu, sai ya shiga gonar tashi. Wa huwa zalimun li nafsihi, yana mai zalunta kansa. Me zalunta kai? Duk lokacin da Allah ya baka abu kake ga kamar kai ka ba kanka, kamar wayanka ne ya baka, ba Allah ne ya baka ba, sannan kuma ka fara ɗaga ma mutane kai kana alfahari, to duk wannan kana zalunta kanka kenan. To ya shiga gonar shi na mai zalunta kansa da kansa. Ƙala ya ce ma azunnu an tabi da hadhihi abada, kai wannan gona tawa ba na tsammanin za ta ƙare har abada. Ma'ana samu ya kai samu, gani yake shi yanzu wannan har abada wannan dukiyar tana nan, ba na tsammanin za ta ƙare. Wa ma azunnu sa'ata qa'imatan, kuma ba na tsammanin ma ƙiyama za ta tsaya. Kawai duniya ta samu shikenan, haka har abada duniya gona na nan, kuma ba za a yi ma tashin ƙiyaman ba. Ya ce wala in rudittu ila rabbi, kai in ma za a yin aka mai da ni wurin Ubangiji na, ya ce la'ajidan na khairan min hamun qalaba, zan sami mafi alheri daga wannan gonar, wanda shine makoma wacce take za ma tafi wannan kyau. Ana yanzu wannan gonar da yadda ta kai man, to a ƙaddara ma za a yi tashin ƙiyama, to za a yi tashin ƙiyama can ma an je ni Allah zai ban abin da ya fi wannan. Kuna ganewa? Wannan abin da ya ƙaddara ma kanshi kenan, kuma halayya ta kafirai kenan tun daga wancan zamanin har yau har gobe. Kafirai Ƙuraishawa ma haka suka faɗi, suka ce afara aita allazi kafara, Allah ya ba mu labari, afara aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Eh, baka gani ba ne wannan da ya kafirce ma Ubangiji, ya kafirce ma ayoyinmu, wa qala sai ya ce la utayanna malan wa walada, lalle za a bani dukiya da ‘ya'ya. Ma'ana wannan ainihin shi in ma lahira an je, in ma za a je ɗin, wato bisa ƙaddarawa ne, bai yadda za a je a yi tashin kiyama ba. To amma in an yin ma, to a can ɗin za a ba shi dukiya da ‘ya'ya da suka fi na kowa. Yana kafircin shi fa, bai imani da Allah ba, lahira bai yadda da ita ba, to amma yake ƙaddara dan kafirci, in ma an tashin, in ma za a tashi, to ni za a ban dukiya da ta fi ta kowa, kuma za a ba ni ‘ya'yan da suka fi na kowa. Wannan ɗabi'a ce ta kafirai har yau har gobe. Kafirai ji suke duniyar nan tasu ce, kuma suna ganin in ma da wani abu, in ma za a yi, to a can ɗin ma dai su ne masu jin daɗi. Wannan wato zato ne wanda yake mummunan zato, sai sun je sun ga azaba sannan kuma za su raina kansu.
Lokacin da duk abin da suke ƙaryatawa sai ga shi nan a gabansu, ran nan kuma ido zai raina fata. Wannan kafirin an nuna mana bisa misali wannan tattaunawa tunda bata ƙare ba, shi dai yanzu kun ga yayi ma ɗan uwansa alfahari. Na biyu kuma ya ce dukiyar ma ba za ta ƙare ba. Na uku kuma ya ce ba ma za a yi tashin ƙiyamar ba. Na huɗu, in ma za a yin, to a can ma shi ne mai jin daɗi. Kaga abubuwan sun yawa ko? Me Allah ya ce?
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Qala ta'ala qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiru. Sai qala lahu sahibuhu, abokin can nasa da ya gaya mai shi bai da kuɗi bai da dukiya, shi yana da ita, to sai ya ce da shi wa huwa yuhawiruhu, yana tattaunawa da shi, akafarta billazi khalaqaka min turabin, yanzu ka kafirce mu wanda ya halicce ka daga ƙasa, summa min nutfatin, sannan ɗigon mani, summa sawwaka rajula, sannan kuma ya daidaita ka ka zama mutum ga tanan daidaitacce. Lakinna huwa Allahu rabbi, sai dai ni shi kam Allah shine ubangiji na, wala ushriku bi rabbi ahada, bana tara wani da ubangiji na in riƙe shi wani abin bauta zai yi ko yana da wani abu da zai ba na Allah ba. To a nan ci gaba da tattaunawa kenan tsakanin kafiri da mumini. Wancan kafiri da aka ba dukiya da gonaki da kuɗi da komai da ma'aikata, shi kuma mumini da aka ce bai da shi, to sai muminin yake masa wa'azi da nasiha. Shi ne ya ce mashi, kamar Ibn Kabir ya ce, Ibn Kasir ya ce, mukhbiran amma ajabahu bihi sahibuhul mu'min. Na Allah ne yake ba mu labarin abin da abokinsa mumini zai ba shi amsa. E wa'izan lahu wa zajiran amma huwa fihi min al-kufri billahi wal iktirar. Yana mai masa wa'azi da ja masa kunne akan abin da yake na kafirce ma Allah da wani ruɗuwa da ya da kanshi. Sai ya ce, a kafarta billazi khalaqaka, yanzu ka kafirce ma wanda ya halicce ka, min turabin, daga turbaya, yana nufin asalin wa kenan? Asalin wa annabi Adam, shi ne farkon halitta, shi ko da ƙasa Allah ya halicce shi. Summa min nutfatin, sannan kuma ɗigon mani aka sanya tsatsan ɗan Adam cikin mani, mace da namiji su haɗu a sami kai ɗin nan, sannan kuma bayan nan Allah ya daidaita ka, summa sawwaka rajulan, ya daidaita ka ka fita mutum ga kanan a miƙe sak da halitta komai gwanin kyau. To yanzu ka kafirce masa? Kaga nan wa'azi yake mai da nasiha kenan. Shi yasa malamai suka ce ashe bai kamata ya zama kullum da mai wanda yake daidai da wanda ya fanɗare a yi abota kuma ba yi ma juna nasiha ba. Kana da aboki arne kuna kasuwanci, to ya kamata kullum ka riƙa tallata mai musulunci. Ko? A'a, kuna siyasa ta haɗa ku, ka riƙa tallata mai musulunci. Zai musulunta falillahi alhamd, ba zai musulunta ba kai dai kayi. Amma kawai ka ce a'a wai kada wani ya shiga harkar wani, yana kafirci kuma ba za ka shiga harkar shi yana kafirci, so kake mutu yana kafirci. Kaga shi abin da ya faɗi bai bar shi ba, sai yake mashi wa'azi ya ce akafarta billazi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Ka kafirce ma Allah wanda ya halicce ka ubangijinka daga ƙasa asalin mu Adam, sannan kuma ɗigon mani, sannan kuma ga kanan mutum, ka kafirce mashi. Kaga duk nasiha ce nan. To haka ya kamata kullum wani yana ba daidai ba, to ka gaya mai kuskuren shi, in ya ji falillahi alhamd, in bai ji ba kai ka sauke naka. Ya ci gaba da bayani ya ce lakinna huwa Allahu rabbi, sai dai lallai ni shi Allah shine ubangijina.
Kaga mumini kenan ko? Wala ushriku bi rabbi ahada, ba zan haɗa shi, ba zan tara Ubangiji na da wani ba. Kaga cikakken muwahhidi kenan, mai kadaita Allah da bauta, ka kore ma Allah duk wani abu da ake haɗa shi da shi, sannan ka tabbatar masa da bautar shi kaɗai. Me Allah ya ce?
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
Na'am.
إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Na'am.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
Na'am.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Na'am, Allah madaukake ya ce walaula iz dakhalta jannataka, ya ci gaba da masa nasiha, ya ce ina ma da ka shiga gonan nan taka, qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah, ka ce ba wato ma sha Allah, abin da Allah ya ga dama ya so shi yake faruwa, la quwwata illa billah, babu ƙarfi ba wani dabara sai ga Allah. To ina ma da ka shiga gonar ka mai da al'amari ga Allah, ka ce Allah ya yi maka ba dabara ka ba, ba wayanka ba, ba iyawarka ba. In tare ne ana aƙalla min kamalan, idan ni kana gani na ni ba ni da kuɗi kamar ka, aƙalla min kamalan, ina da ƙarancin kuɗi game da kai, ko ni ban kai ka ba, ba ni da kuɗi kamar ka, wa waladan da ‘ya'ya, kana ganin kafi ni kuɗi, kafi ni dukiya, to ina ma da ka shiga gonan nan taka ka ce masha Allahu la quwwata illa billah, ai da yafi maka. Fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika, ina fata Ubangiji na ya bani mafi alkhairi daga gonan nan taka. Ah, aljanna ba akwai abin da yafi aljanna? To ni aljanna nake nema, ina fata Ubangiji na ya bani mafi alkhairin gonarka, abin da yafi gonarka alheri kenan. Sannan wa yursila alaiha husbanan minas sama, kai kuma gonar taka wa yursila alaiha husbanan, ya aiko mata da tsawa da wani bala'i minas sama'i daga sama, wa tusbiha sa'idan zalaka, ta wayi gari ƙasa ke ƙasashiya mai santsi wacce in ma an taka zamewa za a yi. Eh, shine sa'idan zalaka kenan. Eh, ce aw yusbiha ma'uha ghauran, ko wannan gonar taka mai ƙoramai ta wayi gari ita ma ƙafaffiya ƙaraf ba ruwa, in ma an haƙa ba za a samu ba, shine gauran, ruwan ya shiga ya yi ƙasa can babu. Falan tastati alahu ɗalaba, kuma ba za ka iya nemo ruwan ba in ma ka tashi neman nashi. Wannan ci gaba da tattaunawar tasu kenan, yake ce masa ina da ka shiga gonan nan taka ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Wannan da shi ne magabata na ƙwarai suka ce abin da ya kamata kenan, duk lokacin da ka ga wani abu ya burge kai baka sha'awa, ko jikinka ka kalla ya baka sha'awa, ko wani abin hawanka, ko wata dabbarka, ko wani yaro, ko waye ne, ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Kai kanka ka faɗa ma kanka haka. Haka ya inganta cikin hadisi na Abi Huraira, haka kuma ya zo wurare daban-daban na atharu sahaba, cewa wato idan ka ga abu ya baka mamaki, kaga shi da ya shiga gonar shi ta bashi mamaki, ai kawai sai ya ce to wannan ba za ta ƙare ba. Kaga ina magana, sai ka maida al'amari ga Allah ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. To sai Allah ya sanya albarka. In kana da kambun baka wannan cutar, sai Allah ya tsara abin da wannan maganar taka. Amma kai wata magana ba na kai wannan yaro fa masha, baka ce masha Allah ba ko?
Kai, wannan yaro akwai kyakkyawan yaro. Kai, wannan mota ta karan gaɗeɗiya. Kai, wannan gida naka. Duk wannan kakkai wannan, sai ka ce masha Allah ko? Wannan mota taka masha Allah la quwwata illa billah. Wannan gida naka, wannan abin hawa naka, wannan yaro mai albarka, masha Allah to haka za ka faɗi. Amma ka faɗi wani abu ba wannan ba, to lallai wani abu na iya faruwa akan abin. Idan kuma kana tare da cuta ta kambun baka, za ta iya tasiri in Allah ya so. In kuma Allah ya so sai ya kare ba tare da wannan kambun baka naka ya wani tasiri ba. Haka nan kalmar la quwwata illa billah, ita ma hadisin Abu Musa al-Ash'ari, hadisi ne ingantacce wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna la hawla wala quwwata illa billah. Shin bana nuna maka ba? Annabi yake gaya ma Abu Musa al-Ash'ari, ya ce bana nuna maka wata taska daga cikin taskokin aljanna ba? Kaga zai ce bala ko? Ko na'am. Yace bala, ce la haula wala quwwata illa billah. Faɗin la haula, babu wayo, ba wata dabara, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billahi, sai ga Allah. To ko mene wannan kana faɗinta wata taska ce daga cikin taskoki a gidan aljanna. Ana za ka ta samun lada, tana cikin abin da ake so a riƙa faɗi. Haka nan faɗin wato la quwwata illa billah, cikin hadisi ya zo da annabi ya gaya ma wani sahabi ya faɗe ta, sai ya ce ita ce ta cikin wato suratul Kahfi, walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Shi ai ita ce, ma'ana abin da ya zo cikin kafin nan ita ce waccan la haula wala quwwata illa billah da annabi ya gaya ma Abu Huraira, to ita ce dai ta cikin ma sha Allahu la quwwata illa billah. Kaga wannan koyarwa kenan ta addinin musulunci, ita take cire alfahari, ka ɗauka abin iyawarka ne, wayanka, dabararka, ka iya kasuwanci, ka iya shiga da fice, shi yasa ka sami dukiya, shi yasa ka sami riba, a'a nomanka shi yasa yayi kyau. Duk wannan ka kau da shi, ka ce kawai masha Allahu. Gewaya ka je gona ka ganta ta yi kyau, ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Kasuwa ka je ka ga an ci riba, ga jari nan ya haɓaka, ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Amma kai mai da abin wayanka ne, dabararka ne, iya shige da ficenka ne, ai ba shi ba ne. Abokinka na nan shi ma iya shige da ficen kuma bai samu ba. In gonar ce haka, wani na nan ya fi ka iya noman bai samu ba. To shi yasa duk sanda kai wannan ka mai da al'amari ga Allah, sai Allah ya sa albarka, kuma girman kai da ƙafafa da abin sai ya fita daga gare ka. Fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika. Yace to na fata ni Ubangiji na ya bani abin da yafi gonarka, ita ce fi daril akhirah, a gidan lahira gobe kiyama kenan. Domin ita aljanna in ka same ta to fa ba wani kuma abu da zaka gwama da ita na alkhairi. Ko akwai? Babu shi. Duk duniyar nan yawa ce taka ce, gabas da yammacinta duk taka ce, komai da ka ce, mulki, kuɗi, sarauta, waye, wallahi dukkan aka baka ba a baka aljanna ba, ba komai ba ne, dan nan zaka ba su. Amma aka baka aljanna shikenan magana ta ƙare. Shi yasa wannan sai ce warsula alaiha husbanan, kai kuma gonarka aiko mata da bala'i a nan duniya kenan, wata iska, wata tsawa ta gama da ita, ta fata-fata da ita. Bin Kasir yake cewa Qatada da Malik da Zuhri abin da suka ce azaba minas sama. Hasan ita gona abu guda zai zo lokaci guda kaga ta soyi, ta lalace, abin da ake sa rai za a samu na amfanin babu. To wannan zai iya samun fa gonarka. Aw yusbiha ma'uha ghauran, ko ruwan nan kogunan nan da ke ciki channel channel duk su kafe. In an ce ghauran, ruwa ya ƙasa ƙasan da in an haƙa ma ba za a tarar da shi ba. In bohol aka yi ba za a tarar da ruwan ba, in rijiya aka yi ba za a tarar da ruwa ba, shine ghauran. Ruwa ya yi ƙasa ƙasan da ba za a iya samo shi ba. Ba wai a'a ba shi ne a cikin kogon ba, in an haƙa bohol za a samu, to ba wannan ake nufi ba. Ko gonarka ta wayi gari wannan kogunan duk sun ƙafe, to sadda ko aka ce gona ba ruwa, ina gona? Musamman lambu dai babu shi.
Inda an ce ba ruwa, to kaga wannan zai iya samun gonarka, kaga daga nan kuma falan tastati alahu, kuma ba za ka iya samo ruwan ba, domin ruwa ya tafi ya wuce inda ake tsammaninsa. Me Allah ya ce? Kafin wannan muka duba za mu ga ƙisar mutanen nan biyu ba faɗi sunansu ba. Ko? Har aka gama ƙisar za mu ji bayan da aka ce wane da wane. Malamai suke ce saboda babu wani fa'idar sanin sunansu. Abin da ake so fa'idar ka san wancan dai kafiri ne, an ba shi kuɗi kuma ya ɗagawa, kuma Allah ya ma karɓe kuɗin. Wancan kuma mumini ne, ya yi mai da al'amarin shi ga Allah, ya kaɗaita Allah, kuma ya yi ma wancan wa'azi. Wannan wa'azin da ke ciki shi za ka amfana da shi a cikin ƙisar, an gane da kyau. Sannan kuma kasancewa ashe kafiri ana iya ba shi dukiya mai yawan gaske, sai dai wannan dukiyar tashi wato ainihin a wurin Allah ba komai ba ce. Shi yasa Allah ke ba kafiri dukiya, saboda ba da dukiya da mulki ba su ne ma'auni na Allah yana son bawa ba. Kun ga Fir'auna ai an ba shi mulki, Allah na son shi kenan. Ƙaruna an ba shi dukiya, Allah yana son shi. Shi yasa ita duniya ba da ita ga bayi baya nuna mizani na Allah yana son wannan bawan. Su wanda ake ba dukiya, kafirai da fasikai, su yi ta alfahari, gani suke kamar Allah ma ya fi son shi, shi yasa ya ba su dukiyar. To da haka ne da ba a ba waɗancan kafiran ba. Shi yasa za ka ga wani bawan Allah mumini mai ɗa'a, amma kuma rayuwarsa gashi nan kuta yaumin ne, sai an fita za a nemo abin da za a ci, haka ake ta rayuwar, amma imani na nan zanzan. To kullum abin da ake alfahari da shi, yan uwa, shine imani, ba maganar cewa a'a dukiya ba ko mulki ko wani matsayi na wannan rayuwar da za mu tattara mu batta. Me Allah ya ce?
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها.
Na'am.
وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
Na'am.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa uhita bi samarihi, aka kewaye wannan gonar tashi, ma'ana aka zo aka halaka ta kenan. Aka halaka gonar gaba ɗayanta, fa asbaha yuqallibu kaffai, sai waye gari yana jujjuya tafukan hannu. Irin nadaman nan, ya zo gonar, gona ta soye, ta ƙafe, ba ruwa, sai yana jujjuya tafukan hannayensa. Yuqallibu kaffai alama anfaqa fiha, yana yin mai mamaki da tausaya ma kanshi akan abin da ya kashe a gonar. Wahiya khawiyatun ala urushiha, dagga ta nan a kwance akan wato ainihin itatuwanta, wannan dabinan kamar ka ce duk an sassare su sun zube kawai. Shine khawiyatun ala urushiha. Wa yaqulu, yana cewa ya laitani, kai cona, lam ushrik bi rabbi ahada, na ma ban tara ubangiji na da wani ba. Walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah, kuma bai kasance yana da wata jama'a ko wata ƙungiya ba da za ta taimake shi in ba Allah ba. Sadda bala'in ya zo ma gonar, ba wasu na'urori, ba wasu da za su zo su kare bala'in, sai da aka gama da gonar kenan, ba mai taimaka masa lokacin kuma ya fahimta cewa in ba Allah ba, wa ma kana muntasiran, kuma shi karan kanshi ba mai iya taimaka ma kansa ba ne. Hunalikal walayatu lillahi alhaq. Ba daidai wannan lokacin ne ya gane cewa taimako na Allah ne tabbataccen sarki. Shine hunalika, a wannan lokacin bayan da abu ya faru. Kaga wannan shine fargajaji ko da Bahaushe ke cewa, a nan ne ya gane cewa ai alwalayatu lillahi alhaq, taimako na Allah ne tabbataccen sarki.
Huwa khairun, shine kuma Allah mafi sanin alkhairi inda zai wato khairu, wato huwa khairun thawaban. Allah shine wanda ya fi sanin inda zai sanya ladansa mafi alkhairi, wa khairun uquba, kuma shine mafi sanin inda zai sanya ƙarshen al'amari mafi kyau. To me ake so? Ita ce ƙarshen ƙissa ɗin. Abin da ake so a nuna mana, wancan kafiri mai gona da aka ba mu misali da ita, wanda duk a yau har yau har gobe duk wanda zai sami dukiya alfahari da ita, kuma ya manta da Allah, ya ma manta da tashin kiyama, dukiyar ta ɓatar da shi, to wannan ya yi hasara. Domin gashi shi abin da bai son ya faru, abin da yake tsoro gona ta ƙare, to sai ga shi ko bala'i ya auka mata, aka halaka ta gaba ɗayanta, shine wa uhida bi samari. Aka halaka gonar gaba ɗaya, ba komai da za a gani a ce wannan za a amfana. Saboda haka fa asbaha yuqallibu kaffai, kawai ya waye gari yana ta jujjuya hannu. Haka gonar nan ta zama. Wannan gonar kamar mutanen nan da babansu can ke zakka ko in zai girbi, yau dai makwabta su zo a girba, an girbe a cire ya ba su zakka. Shi kuma 'ya'ya da suka gaji gona, marowata ba su so su zakka, suka ce a tafi cikin dare a girbe gona a kwashe ko kada makwabta su ji su zo don a san masu nan, ai maganin 'yan sa ido kenan. Kenan su sun shirya za su taho, kan su zo gona aka aiko da bala'i ya share gona. A gani su suna ganin ƙyashin, ba fa su suka yi ruwan sama ba wannan gona ta samu, kuna ganewa? Waye yi? To da suka shuka suka yi komai, abin ya girma ya samu, duk Allah ne ya yi. Su dai gona ta ubansu ce, ka ce kila sun noma, amma fitar da abin na waye? Amma da suka ƙulla mummunan niyyar cewa a je da daddare a girbe gona a kwashe, to kafin zuwan su cikin daren ya aka aiko da iska ta share gona. Da suka zo su ma suka yi taka da hannu, to ina gonar take ne? Wurin da da yake gona abinci sai aka ga ya zama hetoka baƙi ƙirin. Ka fara jujjuya hannayensu su ma. To su ma nan wannan mai gonar sai gashi gona ta tafi, riƙa jujjuya hannu yana nadama, ba wai nadama ta a'a, shi abin da ya kashe a wurin shine alama anfaqa fiha, abin da ya kashe a wurin yake mamaki, ya kashe miliyoyi, yau kuma ko miliyan 1 ba zai dawo ba, babu. Wannan yake ta mamaki yana jin babu daɗi. Aka ce wa hiya khawiyatun ala urushiha, ga ta nan kwance akan duk an girka wannan dabinan, duk an kwantar da su babu su. Allah ya ce wa yaqulu ya laitani, riƙa cewa kai cona, nadama sada ba ta da amfani. Kullum ana so kai nadama sada nadama take da amfani. Eh, yanzu ka tuba kana laifi, sada ƙofar tuba take buɗe, Allah ya karɓa ya gafarta maka, shikenan ka sake sabon feji. Ana ta bin ka kaki kana a'a, kai ba za ka tuba ba, za ka sai yaushe, sai lokacin da ajali ya zo ma, sai sadda rana ta fito daga mafaɗarta. To shine nan shi bai tuba ba, sai da aka halaka gona aka gama, sannan ya zo yana kaico ina ma bai shirka ba. Malamai suka ce wannan shirka ba wai nadama yake, a'a, shi dai nadama shi da dukiyar shi ce da ya rasa. Yana ganin kila da bai shirka ba to dukiyar shi kuma ba za ta halaka ba ko. Sannan walam takun lahu fi'atun yansurunahu min duni, wato shi yana a wannan daidai lokacin da yake wannan ba wani mai taimaka masa. Ba da yana cewa yana da jama'a ba, ma'aikata, bayi, komai ga su nan. To a lokacin da aka zo ma gona, ai da duk sai su zo ko sai zo su kare gonar su hana halakawa, amma me suka iya? Ba za su iya ba. Shine Allah ke ba mu labari, walam takul lahu fi'atun, bai da wata jama'a wadda wata ƙungiya yansurunahu min dunillah, wanda za su taimake shi ba Allah ba, babu su. Har yau har gobe haka ne, in fushin Allah ya zo wuri, duk wasu na'urori da wasu kimiyya da fasaha duk sai a rasa su. Sai Allah ya gama aikin da yake so ya yi, ba wanda ya isa ya hana. Wa ma kana muntasiran, shi kuma da kanshi ma ba zai iya taimaka ma kanshi ba. To kaga kamata yi kullum bawa ya dogara da Allah, ya tsaya ga abin da Allah ya bashi, Ya dogara da shi. Aka ce hunalikal wilayatu lillahi alhaq. Anan ne ya san fito ba mai taimako, haƙiƙan taimako sai Allah. Inda gashi ya rasa ba wanda ya zo iya kare shi. Allah shine huwa khairun thawaban. Allah shine mafi bayar da lada inda ya ga ya dace bayar, wa khairun uquba, kuma shine mafi bayar da kyakkyawan ƙarshe. Wancan talaka da aka raina, wanda aka yi mashi gori bai da kuɗi, aka ce shi ba kowa ba ne, ya gashi shi da imanin shi, kaga zai koma shiga aljanna. Shi kuma an halaka dukiyar kuma bai imanin ba, kaga shi kuma makomashi za ta zama mummuna. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce?
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تزروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Na'am, kafin waccan aya can baya, aya can malamai sun fitar da wasu fa'idoji cewa bai halatta kafirce ma ni'ima ba, butulcin ni'ima. Yadda muka ji wancan an ba shi gona an mai komai, to kamata ya ce Allah na gode, kuma ya bi Allah, amma da ya fanɗare ya butulci, kun ga ƙarshe yadda al'amarin shi ya zama. To haka yau rayuwar nan take, duk ni'imar da Allah ya mata, lafiya ce, ta dukiya ce, ta mulki ce, ta ‘ya'ya ce, ta komai, to kar ka ma Allah butulci. Ka gode ma Allah wajen sarrafa wannan ni'ima yadda Allah ke so. Na biyu, ni'imar imani, ‘yan uwa, ita ce ni'ima ta haƙiƙa. In dai Allah ya azurta ka da imani, to an azurta ka da babban ni'ima, babu ni'ima da ta fita. Shi yasa ko da mutum yana da ‘ya'ya da dukiya a wannan duniyar, amma bai da imani, to wannan ba ni'ima ba ce, don ba za su raka shi kabari ba, ba zai je da su kabari ba, ko gobe kiyama za su kare shi da komai ba. Amma imani shine jari, shi yasa fatan mu Allah ya ba mu imani tabbatacce, sannan waɗancan abubuwa kuma na duniya da yake ba bayi, Allah ya ba mu masu amfani. Sannan sai falalan la haula wala quwwata illa billah da muka ji ita ma, wacce kamata yi yana cin ababa da ya kamata kullum bakunan mu kar su bushe daga faɗin su. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Shi yake ce ma zikiri mutlaki. Za mu ƙara jin bayanin shi a nan gaba, wanda yake zikiri ne wanda ba a cewa kana ƙirga shi, na yi 10, na yi 100, a'a, kawai kai ta yi a ko'ina duk inda kake. Kuma yana cikin baƙiyatu salihat yadda za mu ji karatunmu na nan gaba. Sannan ‘ya'ya da dukiya kar ka yadda su shagaltar da kai game da yi ma Allah ɗa'a. Dukiyarka duk yadda kake, yanzu kun ga azumin nan za ku ga da yawa masallatai na cika. Duk da asuba da sai ka ga in ka fito zuwa masallaci, sai ka kai har masallacin baka gamu da kowa ba. Amma yanzu kan ka je masallaci ka gamu da wancan, ka gamu da wancan tawaga can gidan sun fito can, an cika masallaci taf. To wai da ina mutanen suke? Ko da ce aka yi ba wajibi ba ne a je sallar jam'i. Amma yanzu haka za ka yi ta gani abin sha'awa malam, ka ce to ina ma a ce bayan Ramadan ɗin ma haka ne. Ubangijin Ramadan shine Ubangijin Shawwal, Zulqa'da, Zulhajj, duk watannin nan. To ya kamata mu gyara ƴan uwa, mu daina idan wani abu ke shagaltar da mu game da zuwa sallar jam'i, game da karatun Ƙur'ani, to mu saita rayuwarmu. Ba a ce ba za ka fita neman abinci ba, ba a ce ba za ka yi sana'a ba, amma ka ware ma addinin ka lokaci. Har wa yau ƴan uwa, ya wajaba kullum kada ka yadda gaban kafiri ka je ka wulaƙantar da kanka. Wancan talaka mumini da abokin shi kafiri, lokacin da ya mai ɗagawa shi bai da komai, shine mai kuɗi, ai bai je ƙasƙanta ba gaban shi. Ko ya je ya ƙasƙanta? Ya je ya kwantar da kai, haka ne ran kai daɗe, ko haka ne Alhaji, ko haka ne waye, ya ta bin shi a ci arziki tare, ba zai Gaya mai abin da kila ba shi yake so a gaya mai ba. Nasiha ya mai. Kaga ashe wani wanda yake ya kauce ma hanyar Allah ko ta hanyar kafirci ko fasikanci, to kai bai kamata ka wulaƙanta kanka a gaban shi ba. Kamata yi ka zai da izza, ka nuna imanin ka da kake da shi, kai ne maɗaukaki. Ko? Innal izzata lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minina walakin al munafiqina la yafqahuna ko la ya'lamun. To kaga bai kamata ba idan wani mai kuɗi saboda kuɗinsa yana ɗagawa, kai kuma ka je ka wulaƙanta gaban shi. Wani mai mulki don mulkinsa yana ɗagawa, wani mai faɗa a ji, in dai dan wannan ne to ka kare mutuncinka, ka tsaya da mutuncinka. Amma idan ka yi mashi nasiha ne ka nuna mashi tare da bashi matsayin da Allah ya bashi, to wannan haka ya kamata, kamar yadda a nan wurin muka ji. Ai an gane da kyau. To ayar gaba za ta shiga ko? To Allah ya ce wadrib lahum masalal hayati dunya kama in anzalnahu minas sama. Wato ka buga masu misali da rayuwar duniya yadda take, kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, sai wannan ruwan ya cakuɗa da tsirrai na ban ƙasa. Fa asba hashiman, sannan kuma bayan nan ya waye gari busasshe, wato ya zama karmami kenan. Tazaruhu riyah, iska tana tafi da shi tana kaɗa shi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, lalle Allah ya kasance akan komai mai iko ne. Wannan me ake so a ba mu labari? Nan wurin Allah ne maɗaukaki yake ga mu manzansa ya buga ma mutane misali da duniya yadda take faruwa ta gushe ta ƙare, kamar yadda ake damina, damina ta tafi rani ya zo. Ai mun san damina ko? Bazara in ta zo, ƙasa gaba ɗaya lokacin kamar yanzu ƙasa ta bushe ƙayau, an kafe ta duk gonakin mu in ba inda ake noman rani ba, ƙasa bushe take ƙayau ko? Ana nan sai ruwan sama sai ya zubo, ya zubo ya zuba ya haɗu da ƙasa, cikin ƙasa akwai wato tsirrai wanda suke duk ƙwayu ko na tsirrai duk a cikin ƙasar. To ruwan ya zo ya haɗu da ƙasa kwana ɗaya, biyu, uku, inda ya isa ya kumbura ƙwayar, to za ta fita. Sai ka ga duk tsiro ya fita, gonaki kore fatau, inda aka shuka da inda ma ba a shuka ba, wannan sai ya fito. Inda aka shuka a gyara ya ta girma, a yi wannan kwanaki na damina, wata 3, wata 4, wata 5, ruwa na ta zuba, duk inda ka fita kore fatau ko? Ana nan sai kuma ruwa ya ɗauke, sai ƙasa ta bushe. Wannan gona taka da ka sani sai kuma ta fara bushewa, ko dai ka zo ka girbe ko ma baka girbe ba, haka za ta bushe gaba ɗaya, sai kuma ka ga komai ya bushe. Wancan damina da ka sani da waccan wato ciyayi da kwarra da ka sani, a yanzu da su sun tafi, babu, sai dai labari kawai. Ai kuwa an yi damina, an yi ruwa, mun yi kaza, mun kaza. To shine Allah yake buga mana misali, yake ga manzo ya buga misalin wannan rayuwar duniyan da damina in ta sauka. Tana tabbata damina? Yanzu daminan mu ita ce yanzu. Yau iska aka yi ta kaɗa mai zafi tana busa da makogwaro. Kaga akwai wata shuka a ƙasa nan? Ta tafi babu, ta zama labari. To haka duniya shine a nan Allah ke cewa darib lahum masalal hayati dunya. Ma'ana ya Muhammad, ka doka ma mutane misali fi zawaliha wa fana'iha, dangane da ƙarewar ita wannan duniyar, rayuwar duniya, masalul hayati duniya, kwatankwacin rayuwar duniya, fi zawaliha wa fana'iha wa inqida'iha, gushewarta da ƙarewarta da tafiyar ta gaba ɗaya, kama'in, kamar ruwa ne, anzalnahu minas sama, wanda muka sauka da shi daga sama, wa ikhtalata bihi nabatul ard, sai ya cakuɗa da tsirrai na ban ƙasa, ma fiha min alhabbi kenan, fa shabba wa hasuna, daga nan kuma shikenan ya girma ya kyau. Wai wa alahu zuhur wa nur wa nadra, kana fita zaka ga wurin furanni, wurin koraye, wurin komai gashi nan gwanin ban sha'awa. Za ta lemino, za ta shima, duk inda ka kalla gwanin ban sha'awa, gwanin kyau ko?
Ya ce bayan nan an gama shuka, an girbe, an komai, rani ya zo, to shine Allah ya ce fa asba hashiman. Sai shukan nan ta wayi gari da ciyayin nan gaba ɗaya ya zama karmami. Tazruhu riya, iska tana ɗaukar shi tana tafiya da shi, ya bushe ya komai, maimakon da kore ne fatau gashi nan. To yadda ka ga wannan duniyar, yadda ka ga gonaki babu su yanzu sun tafi, damina ta tafi, to wallahi haka duniyar nan za ta tafi. Allah ya ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, lalle Allah maɗaukaki ya kasance akan komai muqtadiran, ma'ana qadiran, mai iko ne akan komai, zai iya tafi da shi, zai iya zama cewa babu shi. Kaga waɗannan ayoyi muka duba, wasu ayoyin an buga misali irin su cikin Alƙur'ani. Akwai cikin suratu Yunus, Allah ya ce innama masalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama'i fatalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'amu hatta idza akhadhat al-ardu zukhrafaha wa zayyanat. Ko haka Allah ya ce, wato innama masalu, ka gani kaɗai abin sani kwatankwacin rayuwar duniya kamar ruwa ne da muka sauka da shi, in ji Allah, daga sama, ya zo ya cakuɗa da tsire na ban ƙasa na ababen da mutane cikin suke ci da dabbobi, har lokacin da ƙasa ta ɗauki adanta ta ƙawata, ka fita nan za ka tafi Wudil ko za ka tafi Kura, za ko ina kore fatau, ko nan za ka tafi Gwarzo ko Ɗan Batta, duk inda ka tafi gwanin ban sha'awa. To daga nan me yake zuwa kuma bayan wa zayyana wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha ataha amruna. Eh, kowa wannan kana ganin kama ka za ta tabbata, to ina. To haka wannan duniya yanzu ga ta nan, ƙawarta da ake ta yi, gidaje ga sunan iri-iri ana ta ƙerawa, hanyoyi, waye waye, abubuwa duka, sai ta gama ɗaukar ƙawarta ta komai, kamar yadda damina ta haɗin ko ina kore fatau, shikenan sai rani ya zo sai ka nemi ka rasa, duk sun tafi. To haka duniyar nan za ta zama. Eh, kowa yana ga kamar ya tabbata ba za ta gushe ba, kawai sai ka ji kwatsam an ce ranar tashin kiyama. Allah kakka nuna mana wannan lokaci, kakka nuna mana, Allah karɓi rawukanmu kafin wannan lokaci. Shikenan shine ata amruna lailan aw nahara, al'amarin mu sai zo mata da dare ko da rana. Eh, shikenan ka allam ta gana. Eh, waja'alnaha hasidan ka allam ta gana bil amsi, sai mu share ta mu girbe ta kamar da ba ita bace a jiya. To haka nan za a yi tashin kiyama. Da sauran ayoyi da nan ya kawo, kamar an nuna man lokaci ba za su shiga ba, sai wasu insha Allah gobe mun ga da abin da sai mu karasa su. A kullum Qur'ani yan uwa muka duba misalai ake buga mana, misali ake bugawa, misali na ka sami darasi, ba wai ka ji ba kawai shikenan ka tashi ya zama cewa baka gane komai ba. Ana buga misali ne na wannan duniyar yadda take, ba za ta tabbata ba wallahi. Kuma kai ma an ka san rayuwar da suka mutu sun tafi, mu ma za mu tafi. To me na ruɗuwa da abin da zai ƙare? Lahira ita ce tabbatacciya, ita ya kamata mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun shagaltu da neman ta. Ita wannan duniyar ƙarewa za ta yi. Allah ka sa mu dace. Akwai ‘yan uwanmu wato kurame wanda Allah ya jarabce su da larura ta rashin ji. To kun san wasu bayan Allah ne da Allah ya ba su fasaha, wasunsu da yawa jin ne ba su yi, amma basira suna da ita iri-iri. Akwai hanyoyi da ake bi na ilimi a yi karatu, ko da harshen Turanci ko da Hausa ko da Larabci. Waɗannan duk hanyoyi ne da suke koyan karatu. To galibi yanzu namu na nan ƙasar wanda ake koya masu karatu, to da Turanci ake koya masu. Fatihan nan in za su karanta ta da Turanci suke fahimtar ta. Wasu falaki su nasu duk dai, saboda masu koya masu da Turanci aka yi wannan abin nan ɗin. To akwai na Larabci, alhamdulillah yanzu ana nan ana ta ƙoƙari, ga littafai biyu nan a gabana. Wannan na koyan shi wannan harshen ne da ake koyar da su kurame amma da Larabci. Wannan an yi shi tun daga Suratul Baƙara har zuwa Suratul Kahfi, sura da muke ciki kenan. Izifi 30 yadda za a koyar da karatunsa da Larabci kenan. Wannan shi kuma daga Suratul Fatiha ne Falaki, Nasi, ƙul huwallahu, shi kuma gashi da ake koyar da shi da komai. To suka zo suka ce suna neman taimakon ‘yan uwa, ya za a buga littafin nan, ko dai ka ɗau nauyi a buga a raba musu su kuramen, ko kuma ka ɗau nauyi a buga wataƙila ko a sayar masu da su kuɗi mai sauƙi. To sai aka ce su je su jiyo kuɗin kowane ɗaya zai kama. To ya je sun je wurin bugawa, shi wancan wanda yake ƙaramin kenan, kowane kwafin an buga shi zai tashi 2,000 wannan. Shi kuma wannan babban izifi 30 shi kuma zai tashi 5,000. To shi ne suke cewa a tallata ma ‘yan uwa wanda Allah ya sa yake sha'awa zai sadaka jariya da raya wannan ilimin. Da yanzu ga ɗan uwa nan zaune, shi yana koyar da na larabcin, yanzu sai ya kalli na turanci. Yanzu wanda suke zaune nan suke kallo da masu bi online duk na turanci ne. Muna buƙata, na san da gwamnatin baya kamar ta yunƙuri kamar za a yi, muka ji an ce an aika wasu tawaga Saudiya don su je su koyo ne koya ne, ni dai ban san da magana ta tsaya ba. Almuhim dai wannan aiki ne ƙarara, iya kwafin da kake sha'awa za ka yi ko za ki yi, to ga shi na aikin lada ne. A shi wannan yana cikin masu wannan ƙungiya ɗin, za a iya in ka yi niyyar taimakawa ɗin na akwai shi masu kula da wannan masallacin, mudir na nan da shi ladan da masu kiran sallah da sauransu, in nan ka abin nan. In kuma a kawa za ka a faɗa ma jama'a duk dai ƙofa buɗe take, kuma za ka iya tallata ma wanda ka san zai yi. Allah Ubangiji ya ba da ikon taimakawa, su kuma da suke ta wannan ƙoƙarin Allah ya ba su lada. Eh, mu da Allah ya azurta da ji da gani ɗin muna ma Allah godiya, Allah ya ba mu ikon sarrafa wannan na'urori inda Allah ke so. Eh, kuma Allah ya mana jagora. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.